Ya kai da kake son ka fara kasuwanci a online, ka dan saurari wannan abun guda biyu zuwa uku. Na farko, ka sani kasuwanci a online, kamar yadda wasu suke tunani, wasu suna tunanin in mutum ya shiga kasuwancin online sai ka ji na ce turo min link, a'a, wani ya ce kaza. No. Farko, mafi yawancin abubuwan da ake samun nasara da su a online shine lallai sai ka registration. Kamar yadda ka san cewa zaka je makaranta ka biya kuɗi, kuɗinka a shigar da kai, a sa sunanka da sunan mahaifi, to ita ma haka online ɗin da kake gani, in dai har abu ne za a koyar da kai mai muhimmanci wanda zai taimaki rayuwarka na har abada, to lallai sai ka biya kuɗi ka yi rijista kamar makaranta yake. Abu na gaba shine, bayan ka yi rijista, to dole ka tsaya ka koyi abin nan da ka yi rijista ka saya domin ka koya. Course ɗin nan da ka saya, na affiliate marketing ne, na graphic design ne, na video editing ne, na Amazon KDP ne, freelancing ne, kowane course ne ka saya domin ka koya, to ya zama wajibi bayan ka biya, admin ya baka access da course ɗinka, gashi kana kallo a wayar ka, ka buɗe data, to ya zama wajibi ka bi daga farko har ƙarshe, step by step, kada ka tsallake ko guda ɗaya. Ya zama wajibi ka bi ka tsaya ka kalle shi. Kuma kallon shi da za ka yi ba wai kallo ne kawai na Daɗin Kowa ba, ko fim ɗin Gidan Badamasi, ko fim ɗin Labari Na. Kallo ne da za ka yi na yadda ka san kana karatun Alƙur'ani, ai kana ƙoƙari ne duk ayar da ka karanta kana ƙoƙari ne ta zauna a kanka, ya zamto ko da baka duba wannan rubutun ba za ka kawo ta. To haka ake son irin wannan karatun ake son ka yi ma wannan course ɗin, kowane iri ne, domin shi ma ilimi ne wanda zai taimake ka a duniyarka da lahirarka inda ka aiki da shi ta hanya yadda ya dace. Abu na uku shine, kai ɗalibi da kake son kai nasara a irin wannan al'amari na kasuwanci na online, ka san cewa fa nasarar nan fa ba za ta zo maka da gaggawa ba, saboda ba za ka haɗa wanda ya shiga shekara ɗaya ya koya, ya so mu promoting, ya so mu samun kuɗi da abin shi, kai kuma da ka shigo yau ka ce za ka haɗa kanka da shi ba. Ba zai yiwu ba. Wanda da ya wuce ka da kora kwana 10 ne ya wuce ka, sai dai in ka fi shi mai da hankali za ka iya ka kamo shi. To wannan step ɗin guda uku shine duk wani beginner wanda yake tunanin ya samu kuɗi, musamman a wannan shekarar 2026, shi ya kamata a ce ka sa a ranka ka riƙe. Tabbas sai ka riƙe wannan abubuwan guda uku tukunna. In har ka riƙe su, na farko, ka sani duk wani abin da zai taimake ka lallai dole ka sa kuɗi, domin nothing is free. Na biyu, bayan ka sa kuɗi ka mallaki wannan abin, ya zama kana da shi kenan, kana da damar ka shiga kai bincike ka kalli ko menene aka koyar, to ya zama wajibi ka mai da hankali ka koyi wannan abin bil haƙi da gaskiya yadda aka koyar da kai. Bayan ka koya, ya zama wajibi kuma kai haƙuri, kai promoting, ka bi hanyar magabata waɗanda suka yi nasara a hankali a hankali, because patient and consistency is the key to succeed. Wannan sai mun haɗu a bidiyo na gaba. See you in my next video.